Eh? Ta ina? Eh? Ba su ɗan magaji? Ƙarfe nawa? Eh, bari mai hadisi ɗaya sai mu tashi. Ko mu tashi mu. To, alhamdulillah, za mu ɗora akan za mu ci gaba da karatunmu na Jami'u Sahihu Sahihul Bukhari, wanda muna cikin kitabu zakati. Za mu tashi babu qadaru kam yuɗa min zakati was sadaqati wa man a'da shatan. To, mu je.
باب صدقة الكسب والتجارة.
Yake cewa babi kenan a ala kulli muslimin ne ko? Babun hadha babun ala kulli muslimin sadaqatun, akwai sadaka akan kowane musulmi. Faman lam yajid, wanda bai samu damar yin sadaka ba, falyamal bil ma'ruf, yayi kyakkyawan aiki. Nan muje. حدثنا مسلم بن إبراهيم حدثنا شعبة حدثنا سعيد بن أبي بردة عن أبيه عن جده النبي صلى الله عليه ya ce wannan hadisi ne wanda Imam al-Bukhari ya karɓe shi gurin Muslimu bin Ibrahim.
صلى الله عليه وسلم قال:
Eh?
Tsallake babu. Babu sadaqatul kasabi wa tijarati.
To mu je. Babu sadaqatul kasabi wat tijarati.
لقوله تعالى.
Yace babi kenan wato hukuncin sadaka wadda take ta kasabi, wat tijarati da kuma sadaka ta kasuwanci.
نعم، لقوله تعالى.
Abinda ka nema ta hanyar kasabi ko kuma abin da ka nema ta hanyar tijara.
نعم. نعم.
Shine ya ce saboda faɗin Ubangiji da yake cewa ya ayyuhal ladzina
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض.
ya ce ya ku wanda kuka yi imani, an fi ku ciyar min ɗayyibati ma kasabtum, daga daɗaɗan abubuwan da kuka tsururuta.
ومما أخرجنا لكم من الأرض.
Yace daga kuma abin da muka fitan muku min al'ardi daga ƙasa, irin da kamar na ƙwayoyi na ‘ya'yan itatuwa, to ku ciyar daga wayannan, har izuwa faɗin sa da yake cewa ganiyun hamid.
إلى قوله غني. باب
Ya to kaga wannan babi Imam Bukhari a nan kamar yadda yake al'adarsa ne, wato wani babin sai ga ya isu da ayal alqur'ani, akwai babin ma da zai zo sai ga ya kawo zantuntukan malamai ko bai kawo wani hadisi ba. To su abin da su magabatan suka ce, la'alla bai samu wani hadisi wanda ya dace da sharaɗinsa da zai kawo shi a cikin wannan babin ba, shi yasa sai isu da ayar alkur'ani ko maganganun malamai. To kaga shi ma a wannan babin bai kawo wato wani hadisi a ciki ba. Shine ya ce babun ala kulli muslimin sadaqatun, babi kenan akwai sadaka akan kowane musulmi.
على كل مسلم صدقة. ومن لم يجد فليعمل بالمعروف.
Yace idan kuma mutum bai samu damar yin sadaka ba ne ta hanyar rashi ko wani abu, ya ce falyamal bil ma'rufi, to yi kyakkyawan aiki.
نعم. نعم. حدثنا مسلم بن إبراهيم حدثنا شعبة حدثنا سعيد بن أبي بردة عن أبيه عن جده عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: على كل مسلم صدقة.
Yake cewa wannan hadisi ne wanda Imam Bukhari ya karɓe shi gurin shehinsa Muslim bin Ibrahima, shi kuma daga babban malamin hadisin nan Shu'batu bin al-Hajjaj, ya ɗaga shi zuwa ga Abu Musa al-Ash'ari daga shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce ala kulli muslimin sadaqatun, sadaka tana kan dukkanin wani musulmi, duk musulmi akwai sadaka a kansa wadda shari'a take nema da yayi.
فقالوا: يا نبي الله،
Sahabbai suka ce ya nabi Allah, ya annabin Allah,
نعم، ومن لم يجد؟
to ya rasulullah, idan kuma wanda kuma bai samu damar yin sadaka ba kuma ba shi da abin yin sadaka ba?
قال: يعمل بيده فينفع نفسه ويتصدق.
Yace to ya je yayi wani aiki wato da hannunsa mana, dama ya sai wani aiki da hannunsa mana na hanyar ko wata sana'a ko wani aiki, idan ya samu wani abin sai ya amfanar da kansa, yawwa, wa ya tasaddaku kuma sai ya yi sadaka.
قالوا: وإن لم يجد؟
Fa in lam yajid, suka ce ya rasulullah, idan bai samu damar yin hakan ba fa, bai samu damar da zai wata sana'a ba, ƙarshen ta rauni ne shi ba zai iya ba, ƙarshen la'alla ko bai samu ba yadda zai yi amfanar da kansa yi sadaka.
قال قال نعم،
Sai ya ce inu zalhaj, ya ce to ya samu wani wanda yake mabukaci, wanda yake cikin damuwa ya taimake shi.
يعين ذا الحاجة الملهوف.
Shi ma sadaka ne, ko baka ba shi wani abin ba, wani ba mamaki akwai abin da yake buƙata, kai kuma kana da hanyar da zaka nema masa, kai amfani da kai kuma da hanyar da Allah baka taimaka masa mana.
Ko kuma ba la'alla wani abu yake nema a yi masa, ko ala takadiri ya tsufa ne yana buƙatar wanda zai kula da shi, nemo wanda zai kula da shi mana, shi ma wannan duk sadaka ne. Yasa ya ce inu zalhajatul malhub, ya taimaki wanda yake ma'abucin buƙata, almalhub wanda yake cikin wata damuwa.
قالوا فإن لم يجد؟
Suka ce ya Rasulullah, idan kuma wani bai samu shi bai samu ba fa?
قال فليعمل بالمعروف.
Ya ce to ya kyakkyawan aiki, ya zama ka yi kyakkyawan aiki, shi ma wannan sadaka ne. Waliyumsik an sharri, kuma ya kame gabarin sharri, kada ya cuci kowa.
فإنها له صدقة.
Kamewarsa gabarin sharri shi ma sadaka ne. Idan baka samu abin da za ka yi sadaka ba, to kai ta kyakkyawan aiki tsakaninka ga kowa, ka yi alheri. In shi ma baka samu dama ba fa, to kame sharri gabarin kowa, kakka yi kowa sharri, kakka cuci kowa. Wato in ka duba nasosin shari'a da kyau da idan basira, za ka ga wato kusan wato musulunci in ka ce masa wato kyautata wa kowa, rashin sharri ga kowa, sai ga ya ɗauki kaso mai yawa a ciki. Wanda daman daga cikin maƙasudu na shari'a, malamai suna gabatar da wato rai na ɗan adam. Ka kiyaye ran ɗan adam, duk abin da ya zamo zai taɓa ran ɗan adam ya zama wannan ka kiyaye shi, yana daga cikin babban makasadi. Wasu ma daga cikin malaman suna gabatar da shi akan ragowar makasudi ɗin. Rai ba? Rai. Sannan daga ciki akwai shi kansa addini da kuma hankali, sai kuma aka shigo da dukiya, ita ma tana ciki. Haka ne ko? Dukiya. Kaga duk wannan in ka duba akwai kiyaye alfarmar al'umma a ciki. In ka yi zancen hankali, shi ma daga cikin maƙasudu na shari'a, warwarewa hankalin mutane ai kamar keta mutuncin al'umma ne. Idan ba hankali kowa sai ya taɓa kowa, wannan sai ya zalunci wannan in dai ba hankali. Isa da Allah ‘yan uwa mu dinga kiyayewa. Yawa mu dinga wato shi yasa kullum Allah ka ji afala ya tadabbaruna afala ta'qiluna, mu dinga yin tunani a cikin abubuwan da ake gaya mana alqur'ani da sunnar annabi. Na ganin mu tsaya a nan ko? Hmm? An ce za a yi jana'iza. An ce ƙarfe 9 ne za a yi ko? Yawa to ai mu ƙara guda ɗaya to.
باب قدر كم يعطى من الزكاة
Haza babun. Ya ce wato gwargwadon nawa ne ake bayarwa a cikin zakka, wasadaqati da kuma sadaka,
والصدقة ومن أعطى شاة.
da kuma hukuncin wanda ya ba da kamar wata ƙaramar dabba ko tinkiya ko akuya a cikin zakka.
حدثنا أحمد بن يونس حدثنا أبو شهاب عن خالد الحذاء عن حفصة بنت سيرين عن أم عطية رضي الله عنها قالت: بعث إلى نسيبة الأنصارية بشاة.
Yake cewa daga Ummu Adiya, ita ake cewa Nusaiba, take cewa bu'istu wato na'am, me ce maka nan? Eh, ya ce an aika wa ita Nusaiba al'ansariya, aka aika mata bishatin da wata ƙaramar dabba kamar rago ko tunkiya ko akuya.
أرسلت إلى عائشة رضي الله عنها
Shikenan ita kuma da aka aiko ita Nusaiba ne, ita ce fa mai hadisin, ita Ummu Atiyya. To shikenan sai ta aika wa ita kuma sai da Aisha wannan ƙaramar dabbar da aka kawo mata. Ta aika wani abu daga cikin namanta ta aika wa sai da Aisha. Faƙalan Nabi sallallahu alaihi wasallama, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya shigo sai ki tambaye sai da Aisha, indakum shay'un, shin akwai wani abu a gurinku?
وقلت لا.
Ta ce sai da ta ce la, babu wani abu a gurinmu.
إلا ما أرسلت به نسيبة من تلك الشاة.
Sai dai abin da ita Nusaiba ta aiko da shi na wannan naman akuyan nan, saboda ta san wannan sadaka ce ta kawo. Shugaba sallallahu alaihi wasallama kuma baya cin sadaka alaihi salatu wassalam.
فقال: هات.
Sai ya ce hati, kawo ta.
فقد بلغت يدي.
Ya ce ai haƙiƙa ta sadu Ta je wajen da ya zamo ta zama halal. Ta zo gurin halaccinta. Yawwa, ma'ana a nan wajen ta sadaka ce aka ba wa ita Nusaiba. Ita kuma Nusaiba sai ta aiko da ita gidan shugaba sallallahu alaihi wasallam, amma da niyyar hadiya. To tunda kaga ta zo nan, shikenan ta zama hadiya. Manzo Allah sai ya karɓi wannan sallallahu alaihi wasallama. Na'am, tsaya, alhamdulillah. Tsaya.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق وعلى آله صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Ana musul ba musul ba ya rasu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.